Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara. Kashi na 8. Zauna, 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 maza ka ci breakfast. You are still weak, Nasir. Mai ya sanya baka tausayawa kana kula da lafiyar ka ne? Mami ta ƙara wurin ta da hannunsa ta zaunar da shi a kujera. Ta kalli Najib da ke ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Pass me the chip." Najib ya yi twisting lip ɗin shi. Kafin nan ya ɗauka ya miƙa mata ya fice abinsa. Sai da mami ta cika ɗanta ciki sannan ta bar sa ya tafi aikinsa. Peck Nasir ya yi wa Safura a kumatu kafin nan ya ɗaga musu hannu ya fice. Bayan sun gama breakfast, mami ta ja Safura ta nuna mata gaba ɗaya gidan. Gidan ya haɗu ba ƙarya. Ɗaki mami ta kai ta suka zauna a saman marble bed ɗin mami. Mami na shafa fuskar Safura ta ce, "Thank you, daughter." Safura ta yi murmushi sannan ta ce, "Mami, ina so na san little thing about Bena." Mami ta yi murmushi sannan ta jawo ta side drawer ɗin da ke kusa da ita. Ta ɗauko wani photo album ta miƙa wa Safura. "A nan zaki san irin zaman da Nasir da Bena suka yi." Safura ta kalli mami sannan ta mai da kallonta ga album ɗin. Budewa ta yi a hankali, first page ɗin pictures ɗin Nasir ne da Bena na auren su. Sun yi kyau kamar a sace su, balle ma Nasir ɗin. Mami ta sa finger ta nuna Bena ta ce, "Wannan ita ce Benazir, a ranar dinner ɗinsa aka ɗauke su a wannan hoton." Safura na ganin fuskar Bena ta tuna da haɗuwar da suka yi, har ban kwanan da suka yi, duka word ɗin da suka yi exchanging, ba abin da ta manta. A hankali ta sake buɗe wani page ɗin, Bena ce ta dafa kafaɗar wata girl. Sai Najib a gefensu yana musu dariya. Ta sake buɗe wani, Nasir ne a zaune kan kujera ya duƙufa aiki. Bena na bayansa tana masa hon hon da hannayenta a kansa. Najib da same girl ɗin ɗazu na gefensu suna dariya. Mami ta yi murmushi. Bena is lively person, tana da son wasa da barkwanci. Dan zan iya cewa saboda Bena Nasir ya koya dariya da wasa a cikin mutane. Safura ta jinjina kai ta ce, "Yanzu ina iyayen Bena?" Mami ta gyara zama ta ce, "Suna Jordan, kuma na yi magana da su akan auren da Nasir ya yi, sun san komai." Safura ta ce, "Seems Bena da Najib are very close ko?" Mami ta yi dariya. "Yadda kika ga Najib da miskilanci haka Nasir yake, dan Nasir ma ya fi Najib gaskiya." 'Cause Nasir zai iya kwanaki bai wani magana ba mai tsawo da mutane, daga gaisuwa sai idan yana neman wani kayansa. Kullum yana ɗakinsa yana aikin da ke gabansa. Bena na jan Najib a jiki sosai, tana haka ne dan shi ma ta canza masa halayensa. Bena is a blessing to our family, mun yi dacen samun ta sosai. Mami ta jawo hannayen Safura. "I have strong feeling ke ma za ki kawo mana farin ciki sosai a family ɗin nan." Safura ta saki murmushi sannan ta ce, "Insha Allah, mami." Anti Mimi ce ta shigo ɗakin tana cewa, "Mother and daughter, sai ku zo mu ci lunch." Aiko fira ta ki karewa sai ka ce masu koyan dictionary. Mami ta miƙe riƙe da hannun Safura suna murmushi suka nufi ƙofar fita. By 3 p.m. Anti Mimi da Safura na falo a zaune, wani Indian movie suke kallo mai suna Sanam Teri Kasam. Hankalin Safura gaba ɗaya baya kan kallon da suke yi, she is in deep talk. She is now married to Nasir, yanzu ita matarsa ce ta sunna, dole ne ta taimaka masa. He is her responsibilities now. I will have to become Bena, ta faɗa tana jin wani ƙarfi a jikinta. After all, it's just for 3 months. Damtsan hannayenta ta yi ta ce a hankali, "The game have just start." Daidai lokacin Najib ya shigo falon a gajiye. "I'm back," ya faɗa yana ƙarasowa ciki. Miƙewa Safura ta yi tana murmushi sosai ta ƙarasa gabansa. "Welcome back, our Najibu." A firgice Najib ya kalle ta ya saki baki yana kallon ikon Allah. Jakar hannunsa ta faɗi ƙasa jagwab. Anti ma da ke zaune sai da ta kallo su da sauri, dan a ɗan zaman da ta yi da Safura ta lura yarinyar ba ta son hayaniya da yawan magana, not like Bena mai son jama'a da surutu da wasa. Safura ta yi dariya. "What now, huh?" Najib ya yi murmushi yana sosa ƙeyarsa. "Nothing, ma." Safura ta ɗaura fuskarta ta ɗan sa fingers ta dungurar masa goshi. "I'm not mom here. I'm Bena, understand?" Ta nuna sa da yatsanta. "You better understand." A tare suka kwashe da dariya har da anti. Bayan Najib ya yi wanka ya canza kayan jikinsa ya sauko ƙasa yana shafa cikinsa. Ba kowa a falon, mami ta fara kwalawa kira. "Mami, mami!" Safura ta fito daga kicin ɗauke da plate a hannunta. Dining ta nufa tana cewa, "Come here, our Najibu." Najib ya ƙarasa yana ta kallon ikon Allah wurin Safura. Sit ta nuna masa, kujera ya zauna yana cewa, "Wow, my favorite Chinese fried rice." Safura ta yi murmushi ta zauna kusa da shi. "Zan eat." Najib ya kaɗa kai sannan ya fara cin abincin.
Yana gama kammalawa ya juya ya kalli Safra, fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Ma, I know I'm the that cause all this for you. Idan da baki zo hospital ba saboda ni, ya Nasir won't even know. Take less of confusing with sister in law. I'm so sorry, please forgive me, ma, please." Safra ta saki murmushi, "It is not your fault, Najib. It is already past to happen, so don't worry." Ta girgiza masa kai. Najib ya yi murmushi, "Thank ma." Safra ta ɗaura fuska, "Ma again ko?" Najib ya rufe bakinsa, "Oh, sister in law." Suka yi dariya a tare. Safra ta ce, Amma sai ka taimaka mani, you know Bena well, but I just mean her only once." Najib ya kaɗa kai, "I will help you with all my strength. I also want my brother to be healthy, so this mansion is not only for you." Najib ya miƙe yana cewa, "Wait just a second." Ya faɗa yana ƙarasa a wurin fridge. Coke ya ɗauko da glass cup, sannan ya dawo ya zauna ya zuba cup ɗin cikin cup ɗin shi ya miƙa wa Safra ɗaya. "Cheers for our new mansion." Safra ta yi dariya ta ce, "Cheers for my becoming Bena." Suka haɗe cup ɗinsu, cheers, sannan suka kafa kai suka shanye drink ɗin suna wa juna murmushi. Sai da yamma sosai Nasir ya dawo gidan. A falo ya iske Safra da Najib a zaune sai firar school suke yi suna dariya. Ƙarasa a cikin falon Nasir ya yi a hankali ya sa hannunsa ya ɗan ja gashin Najib da ya basa baya. "Carrot, ba kwa jin sallama ko?" Juyowa suka yi a tare. Najib ya turo ɗan bakinsa yana ƙara gyara gashin kansa da Nasir ya ja masa. "Welcome, bro." Safra miƙewa ta yi ta ƙarasa wurinsa ta yana murmushi. Ledar da ke hannunsa ta amsa ta ce, "Sannu da dawowa." Nasir ya yi rolling earbuds ɗinsa sannan ya ce, "Ina fushi da ke Bena, for crying out loud. Ina kika ajiye wayar ki ne home? I have been calling you since morning da na bar gidan nan, but baya shiga." Safra ta juyo da sauri ta kalli Najib. Suka yi jim dan rasa mai za ta ce masa. Ta yi Najib ne ya miƙe yana cewa, "Oh, come on, ya Nasir, let my sister in law explain herself mana." Nasir ya ja tsaki ya ƙarasa wurin da Najib yake a tsaye ya sa hannu ya dokar masa ƙiya. "Small but mighty. I always tell you, mind your business, okay?" Ouch! Najib ya yi ƙara ya matsa daga wurin Nasir yana cewa, "Since sister in law ta kasa faɗa maka, let me tell you." Najib ya ƙarasa dining area ya ce, "What really happened was," ya ɗauki apple ɗaya ya jefa a sama ya taɓe abinsa. "Sister in law na kicin suna aiki da anti, so na kawo mata phone ɗinta 'cause ana ta kiranta, and when she is trying to answer the call, mistakenly wayar ta fada a sink ɗin wanke dishes cikin ruwa." Safra ta saki baki tana kallon Najib da mamaki yadda ya haɗa ƙarya shaf-shaf. Najib ya yi one bite ɗin apple ɗinsa ya ce, "So mami insist a siyo mata new phone da new SIM card. Ni na je kasuwa just now ma, ban daɗe da shigowa gidan nan ba. Right, sister in law?" Nasir ya juyo ya kalli Safra yana jiran ya ji mai za ta ce. Yes, oh yayi haka ne." Haka har tana sarƙewa. Nasir ya miƙa hannunsa ya jawo ta jikinsa. "Then why did you call me right away bayan an canza SIM card ɗin? You know we worried about you." Da sauri Safra ta saki murmushi ta sauke earbuds ɗinta daga kallonsa da take yi. "I'm sorry." Peck Nasir ya sakar mata a kumatu sannan ya sake ta yana cewa, "Where is mami? Yanzu za mu tafi fa." Da mamaki Safra ta kalle sa, bata san ma lokacin da ta ce masa ina za mu tafi da Nasir ya kashe mata ido. Nasir ya kashe mata ido ɗaya yana ƙoƙarin haurawa sama. Safra gabanta na ɗan faɗuwa ta ƙara wurin Najib da ke zaune da remote control a hannunsa yana ƙoƙarin canza channel. "What is he talking about?" Najib ya kalle ta a fakaice kamar yayi dariya don yadda ya gama ma ɗin tasu a tsorace sai jan fingers ɗin ta take yi crossly. Najib ya gyara zama, "He means za ku tafi gidanku, of course." Safra ta maimaita, "Gidanmu?" Najib ya ce, "Yup." Yana popping peas ɗin shi. Bayan sun yi sallar isha, mami ta ƙara musu nasiha ta miƙa wa Safra wata jaka ta ce, "Take care of yourself, my daughter." Safra ta kaɗa kai a ladabce. Anti da Najib ne suka rako su har bakin mota. Prado ɗin Nasir suka shiga. Dukkan su a seat ɗin baya sai direba a gaba. Safra daga wasu anti hannu tana musu bye bye, sannan direba ya tashi motar suka bar gidan. A cikin mota gaba ɗaya hankalin Safra a tashe yake. She is even full 18 that a gidan su mami za su yi ta zama. Hannu ta ji akan hannunta da ke gefe Kusa da Nasir. Da sauri kallon ta kalli hannun nata, hannun Nasir mai taushi ta gani a saman nata. Dago da idanunta ta yi ta kalle sa. He busy tapping his iPad. Side view fuskar sa ta ƙurawa ido. Nasir is really one in million. Gayan ya haɗu ne ƙarshe. Bata ankara ba sai dai jin ƙarar buɗe musu gate ta yi. Ta yi saurin ɗauke kallon da take gare shi. Bayan direba ya yi fakin mota, Nasir ya juyo ya kalle ta ya sakar mata murmushi. Ita ma a hankali ta saki murmushin. A tare suka juya suka buɗe ƙofar motar suka fito. Gaban Safura ne ya faɗi ganin inda suke, same mansion ɗin da ta zo ne day back. Ta lumfasa, Allah mai iko, Allah mai yadda ya so. Lalle kuwa Allah ya yi mata canjin kaddara. A baya ta zo gidan a matsayin mai neman taimako, a yanzu ga ta a cikinsa a matsayin matar gidan. Dafa kafaɗar ta Nasir yayi ya dawo da ita da hayyacinta daga tunanin da ta lula. "Come on," ya faɗa yana jawo hannunta. Buɗe main door ɗin yayi suka shige. Saboda ta bi makeken falon da kallo, komai a gyare yake tsaf. Nasir ya zama yayi akan sofa. "Wash, am externally as hot." Miƙawa Safura iPad ɗinsa yayi. "Kai min ɗaki na please," ya faɗa yana ƙoƙarin sake miƙewa. Amsa ta yi tana kallon bayansa lokacin da ya juya ya ƙara saurin TV don ya kunna. Ganin zai juya ya sa ta yi saurin juya ta nufi ƙofar da Bena ta bi da ita lokacin da ta zo gidan. Wani stair ta gani tana haura sama. Ganin ƙofar ɗakin Bena ya sa ta yi recalling taimakon da Bena ta yi mata. "Allah ya ji kanki," ta furta a hankali, sannan ta fara haura sama abunta. Wasu ƙofofi uku ta gani a jere, ta tsaya tana riƙe ƙugunta da hannunta ɗaya. Yanzu ya zan yi kenan? Ya zan yi in gane ɗakin nan? Wata dubara ce ta faɗo mata a take. Da ƙarfi ta saki wani irin ihu. Cikin minti ɗaya Nasir ya hauro sama yana kiran sunanta a hankalinsa a tashe. "Bena, Bena, mai ya faru?" A durƙushe ya tarar da ita ta dafa ƙafarta ɗaya tana faɗin, "Ouch, ouch." Da sauri Nasir ya ƙara wurinta yana cewa, "What's wrong with you? What happened?" Safura da murya mai rauni ta ce, "I hurt my leg." Nasir ya kai hannunsa kan kafar. Safura ta rinza ido kamar gaske. "Ouch." Nasir ya ce, "Sannu, but I know you, Bena, yanzu haka ba gaban ki kike kallo ba." Nan naɗa hannayen rigarsa yayi ya matso sosai gabanta. Safura gabanta na dukan uku uku tana jiran ta ji me zai yi mata. Bata ankara ba sai ji ta yi ya cicciɓe ta ya ɗauke ta kamar wata baby. Da sauri ta ɗago da dark chocolate earbuds ɗinta ta kalli fuskarsa. His confused is heading to his room with her. Haka nan ta ji duk faɗuwar da gabanta ke yi ya tsaya cak. Bata san ma lokacin da murmushi ya sukuce a kumatunta ba. Ƙofa ta biyu ta ga ya buɗe ya shiga master bedroom. A wani king size bed ya ajiye ta. Kamshin ɗakin da kamshin Nasir suka cakuɗe suka ba da wani irin new fragrance mai daɗi. Safura ta lumshe idonta ta tsinci kanta cikin wani irin farin ciki da annashuwa. Sai bin Nasir take yi da kallo da ya juyo baya yana ƙoƙarin ɗauko wani cream daga closet ɗinsa. Dawowa ya yi kan bed ɗin ya riƙo ƙafarta, ita dai sai bin sa take yi da namujiya. Cream ɗin ya buɗe ya matso kaɗan, a hankali ya shiga shafa a ƙafarta. Cream ɗin yana ɗan matsawa kaɗan kaɗan, yanayin fuskarsa kamar shi ne ya ji ciwon. Yadda yake shafa kafarta ya sa ta fara yin dariya kaɗan kaɗan don jikinta react so early, balle idan aka taɓa tafin kafarta cakulkuli yake mata. A hankali Nasir ya ɗago, ya ɗan ɗago da ƙwayar idonsa ya kalle ta a fakaice. Ganin yadda take dariya ƙasa ƙasa tana toshe bakinta da tafin hannunta, ya yi twisting lip ɗinsa sannan ya fakaici idonta ya matsa jikinta ya shiga yi mata cakulkuli a cikinta. Wani irin dariya Safura ta shiga yi tana mulmule mulmule akan gadon. Nasir na binta yana mata cakulkulin yana dariya. Nasir na dariya ya ce, "I totally forgot about all of your fake trick, Bena." Safuna sai dariya take yi tana cewa, "Sorry, sorry, sorry, please stop it, Nasir." Ta yi dariya ta yi dragging Nasir ɗin. Nasir na dariya ya murgina ya kwanta a gefenta yana sauke numfashi. Safura ma numfashi take saukewa tana sake murmushi. Nasir ya sa hannunsa ya jawo hannun Safura da ke gefensa, matsa hannayensu ya yi sannan ya jawo ta jikinsa. Ta faɗo a kansa ya sa hannayensa ya matse ta sosai a kirjinsa. Fuskar suna gogar juna, leɓen suna taɓa na juna, idanunsu kyar a fuskarta. A hankali Safura ta ɗago da earbuds ɗinta ta kalle shi, idanunsu sarƙe da na juna. Nasir ya furta a hankali, "I love you, Bena." Blinking ɗin idanunta Safara ta yi. Nasir ya ɗan ɗago da kansa yana ƙoƙarin haɗa lips ɗinsa da na Bena. Ta juyar da kanta a hankali, haɗinta na bugawa da sauri da sauri. Nasir ya kai bakinsa wurin kunnenta a hankali ya ce, "I can feel you heartbeat, Bena. I'm not a monster. I will not do anything with you now. I know ba kya da tsarki, so please." Bai karasa maganar ba, ya juyo da fuskar Safura ya haɗe lips ɗinsu ya shiga kissing ɗinta. Safura gaba ɗaya ta ji jikinta ya mutu, ta kasa yunƙurin ƙwace kanta. Haka nan ta tsaya kamar wata statue. To jama'a masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a ko da yaushe.